Masu bibiyar mu, barkanmu da warhaka daga nan filin wasa na Sani Abacha, inda ake fafata wasan Barau FC da kuma Kano Pillars a mako na tara kenan na gasar Premier Nigeria, wato NPFL. Yanzu yanzu kenan da aka dawo daga hutun rabin lokaci, inda tun kafin a juya dan wasa Pele ya ci wa Kano Pillars ƙwallo ta wato ƙwallo a minti na 21. Yanzu haka gashi nan tawagar Barau ce a yadi na 18. To, Barau kirista farke wannan ƙwallo a wannan gaba. Ga dukkan alamu an tafi wato bugun tazara kenan. Barau FC za su kwaso bugun tazara, wato bugun kusurwa, tuni a hannun golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Wannan wasa dai, kamar yadda kuke ganin filin fankon fayau, wato yana da nasaba da haramta 'yan wasa da aka yi biyo bayan hukuncin da kwamitin gudanarwa ko kuma kwamitin ladabtarwa na NPFL ya zartar akan Kano Pillars game da wato zargin sakaci da wato batun tsaro, har ta kai ga magoya baya sun yi kutse a fafatawar Pillars ɗin da Shooting Stars, har aka kai wa 'yan wasa hari da kuma wato alƙalan wasa, sakamakon rashin gamsuwa da alƙalancin wasan da aka yi a wancan karan. Ga Pillars nan za su kwaso bugun kusurwa a hannun golan Barau, wanda shi kuma ya garo ta ga to Barau ce take ƙara tunkarar wato yadi na 18 na Kano Pillars, kuma gashi nan ga alama akwai hanzari. Kiris ya rage ta faɗa. Kiris ya rage ta faɗa. To, gashi nan an ba wa Barau FC bugun fanareti, kuma ga dukkan alamu an shiga cece kuce game da wannan hukunci da shi alkalin wasan ya yanke. Kamar yadda ku gani, matsi ne 'yan bayan Kano Pillars suka fuskanta, wanda ya kai ga shi alkalin wasan yake cewa ta taɓa hannun ɗan wasan baya. Gashi nan ya zartar cewar za a yi bugun tazara, wato bugun fanareti, a halin da wato ake wasa da ci 1-0 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barau kenan, wato Barau FC da Kano Pillars. Pillars na da ɗaya, Barau na nema. Ga kuma dama mai kyau, ga dama mai kyau da Barau FC za su iya farke wannan ƙwallo da Pele ya zira musu a minti na 21. To, kuna kallon wannan wasa ne kai tsaye daga nan shafin Premier Radio 202.7 FM, tare da ni Muhammad Bello Dabai da ke cikin filin wasan na Sani Abacha kai tsaye. To, ga bugun wato fanaretin nan da za a buga. To, gashi nan za a buga. Gola bai gama kimtsawa ba. Wannan mataki ya hasala wato ɓangaren Kano Pillars da suke ganin cewar tabbas babu wani taba a hannu da aka samu a wannan ƙwallo da aka ba da penalty. To, gashi nan, gashi nan ya kawo ta. Barau FC na da ɗaya, Kano Pillars na da ɗaya. Barau FC na da ɗaya, Kano Pillars na da ɗaya. Gashi nan.
Pillars sun take wasa, sun samu bugun tazara. Pillars da bugun tazara. Dama dai ƙwallon da Pillars ɗin tazara ta hannun Pele, shi ma da bugun tazarar ya samu ya wato antaya ta cikin raga a minti na 21. To gashi nan Pele ɗin da aka sake ba damar buga wannan bugu, to ta fita. A filin wasa na ɗau ba masu kallo, sai tilin jami'an tsaro da tsirarin jami'ai daga ɓangarori, wato ɓangarorin waɗannan ƙungiyoyi waɗanda suka samu gurbi cikin wato mutane 100 da 'yan kai da hukumar NPFL ta sahale su shiga abin nan kallon wasan. Tilin jami'an tsaro. Tobal ta fita throw-in. Pillars ta samu throw-in, ga Fahad nan zai cillo, ya jefa ta. Amma ɗan wasan Barau FC ya tare, kuma ana kiki kaka a gabar da ta ya maida ta throw-in. Gashi nan zai yi dogon jifa. Ga dogon jifa nan daga Barau, wato Kano Pillars, sun an tayo ta waje. To, ga wata dama nan mai kyau ga tsagin Barau FC. Ta fita bugun kusurwa. Ga bugun kusurwa nan daga ƙwallo ta fito. To ga dama nan mai kyau ga Kano Pillars. To sai dai ya buga an tare. Ya buga ta waje. Wannan wasa dai cike yake da ɗimbin tarihi, kasancewarsa irinsa na farko a faɗin jihar Kano a tarihin gasar Premier Nigeria NPFL, inda ƙungiyoyi biyu da suka fito daga jihar Kano, Barau FC da Kano Pillars, ke fafata wasansu a mako na wato tara. Wannan kaka dai ita ce karon farko da aka samu bakuncin ƙungiyoyi biyu daga jihar Kano, inda ita Barau FC ɗin ta tsallako daga gasar NNL har ta samu gurbi a wannan gasa mafi ƙololuwa ko mafi daraja ta Najeriya. To ga Pillars nan ko kuma Ta fita bugun wato jifan ciki ya aika ta. Da alama ɗan wasan Barau ya mallake ta. Ta yadi na 16, sai dai ta fito kuma Rabi'u ya yi. To gashi nan sun samu wani bugun tazara kenan. Bugun tazara ne ga Kano Pillars, wanda babu ko shakka Rabi'u Ali Pele ne ya samu dama da zai sake gwada wato nasararsa. To yadda wasu masu kallo ke bayyana ra'ayoyi kenan.
Ai wannan ciwo kansa ce, ai ba zai riƙe ba, ai kawai igara masa ba. Eh, suna kansa. Ai wasu suke kashe bol su. Kawai Rabi zai zira shi ne, to ne zai riƙe bol? Ai kawai gara masa.
Dama ce mai kyau ga Pele
Ya kamata ya sunkuyar da kansa.
A irin wannan ƙwallo da ya saba wato bugawa.
Kuma da ya sa wa Rabi ba za su yi.
Sai dai ga dukkan alamu suna shawarwari kan waye zai buga a wani salo na wato yaudarar 'yan wasan baya na Barau FC. To ga Rabi'u nan ya ɗana, ga ɗan wasa mai lamba 15 shi ma ya ɗana. Ko ta ci ko ta fita.
Wani ga kawai saboda ya gano bal ɗin ne. Ya gano ta, eh. Gaskiya ne. Ai sai ni ka yi.
Ya aika ta throw-in. Dama ce mai kyau ga Barau FC yanzu. To rafari ya busa bugun tazara. Yanzu dai ana ci 1-1 tsakanin Barau FC da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, inda ita Barau FC ɗin ke a matsayin wato ke karɓar bakuncin Kano Pillars a wannan filin wasa na Sani Abacha, wanda duka ƙungiyoyin biyu suke amfani da shi a matsayin gida. Ga bugun tazara nan mai kyau, wanda dama ce ko dai ta ci, dama ce mai kyau. To ta yi waje. Barau na da jifa. Gashi nan zai yi dogon jifa. An yi foul. Dama mai kyau ga Kano Pillars, sai dai ta fita.
Oba ta fita. To zari zuga. Ina dan bayan Kano Pillars ya ce ba hanya. To sai dai ta sake komawa hannun 'yan wasan Barau FC. Na Barau FC lamba 28 ya kai ta throw-in. Ya tsige ta. To amma fa ita ma throw-in ta yi. Bugun tazara ga Pele ya hau kan bal. Pele ya hau kanta. To tun kan ya buga hawa suna munna, amma bari mu ga sa'a shi. A hannun gola. A hannun gola ya buga ta. To ya shan da mota ciki. Ya canji nan mai lamba 28 zai fito, sai dan wasa mai lamba 12 da zai shiga. Ta fita.
A da ɗan sauƙi gaskiya, abin ya ɗan canza. Amin.
Pillars na ta lallasa ƙwallo. To, Barau FC ta mallaka. Kano Pillars ce ta samu dama daga waje. Offside. Alƙalin wasa ya ce an yi satar gida. Bugun tazara ga Barau FC. Su uku sun hau kanta. To, an jinjina wa wannan ɗan wasa mai lamba 14 da ya gwada sa'arsa kai tsaye. Gashi nan Pillars za su bugo over.
Sha wasa.
Ɗan wasa a ƙasa. Ya kwasa ta kwana.
Kana da kati ma.
Umar, Umar, Umar.
Ta ɗirka ta waje. Dama mai kyau ga Kano Pillars. Dama ce mai kyau ta cewa Barau FC. Da alama watakila Kano Pillars su yi wani abu a nan. An raɗe ɗan wasan Kano Pillars.
Ga dama nan an ƙara wa Kano Pillars, kuma alƙalin wasa ya bayar. Barau FC na da biyu, Kano Pillars na da ɗaya.
Za su yi ta kwanciya. Obi wallahi shi ke riƙe bal ɗin yake gyara. Yanzu da ya cire ba ka buɗe ba.
Yana da ƙarfi, yana da gudu.
Troy. A hannun gola.
Shi ma akwai ruwa fasin ɗin da yake ake shi ma fi so shi a ce shi ya ci. Ka daina amfani da
Komai ɗin ba.
Allah ya mun ma bai. Ko bala aka ci kafin su sa aiki. Kuma kafin a fara su sa balan aka ci. Kawai sai
Bugun kusurwa ga Kano Pillars. Kano Pillars ta samu bugun fanareti ita ma. To ba bayarwa, wato ya to ba bugun fanareti ba ne, ya busa foul ne ga ƙungiyar Barau FC, wanda hakan ya janyo ɗan wasan Kano Pillars ya mai surutu har ya kai shi ga bashi katin gargaɗi, wato yellow card. Barau za ta buga over.
Dama la Kano Pillars ta ɓarar da damata ta hannun Rabi Alfele, wanda ya kalli raga kai tsaye kuma ya irma ta sama.
Abin da zai bada.
Kera sai rage Pillars ta kawo ƙwallon, kuma alƙalin wasa ya busa, wato ya busa ƙarshe kenan. An kawo ƙarshen wasa, Barau na da 2, Pillars na da 1. Wannan tarihi ne da ƙungiyar ta Barau ta kafa na zama ƙungiya da ta fara yin nasara akan 'yar uwarta Kano Pillars karan farko da suka fito a lokaci ɗaya zuwa gasar Premier Nigeria NPFL. To masu bibiyan mu, da fatan kun ji daɗin yadda wannan wasa ya kasance daga nan filin wasan na Sani.